Alamu guda bakwai da za ka gane cewa mutum zai siya kayanka ko ba zai siya kayanka ba. Yau a wannan shiri abin da za mu yi shine za mu yi bayani akan yadda za ka gane cewa mutum zai siya kayanka ko ba zai siya kayanka ba. Waɗannan alamu ba wai alamu ne ga baki ɗaya ba, a'a, mun zaɓi wasu alamu ne guda bakwai muhimmai yadda za ka gane cewa mutum zai siya kayanka ko ba zai siya kayanka ba. Akwai wani lokaci na je wani shago zan siya kaya. Da na je zan siya wannan kaya, sai na ɗauki wani abu haka, wani kaya ne haka na gan shi mai kyau sai na ɗauka. So a lokacin da na ɗauka ina duddubawa zan siya. Wannan mai kaya yana ta mun bayani, ai abun nan yana kaza, yana kaza, yana kaza. Bai bani na tsaya na duba abun nan da kaina na fahimci yaya abun yake ba, saboda ni kaina na gamsu da cewa zan siya ko ba zan siya ba. Even though dai ina so in siya wannan abu because ina da dalilin da yasa zan siya, because akwai abin da zan yi da shi. So da na ga yana ta mun magana, yana ta mun magana, na rasa me zan yi. A lokacin kuma na yi latti zan je wani waje. So sai na ce masa, "Okay, da Allah bari nan ajiye wannan abin, zan je in dawo." Maganar gaskiya shine har a zuciyata ina so zan je in dawo in ɗauki wannan kayan. So but amma unfortunately da na je kuma ban iya dawowa ba, haka dai wannan kayan ban siya ba. So ban sani ba, maybe probably kuma kun taɓa samun irin wannan cases ɗin. Maybe kun je za ku siya kaya, ana ta muku bayani, kuma wani abu ya ɗauke ku ba ku dawo ba. So idan ka taɓa samun wannan case ko ki taɓa samun irin wannan case ɗin, ina so in ji bayanin ki, ya aka yi, me ya faru? Wani lokaci 'yan kasuwa mutum zai iya zuwa yana so zai siya kayan nan, duk da cewa zai ba ku signal, zai ba da signal ɗin cewa eh, ina so zan siya kayan nan, but amma ku za ku kore shi, ya sa ma magana ku zai sanya ya fasa siyan kayan ko kuma ya je wani abu ya ɗauke shi. So insha Allahu a cikin wannan shiri za mu yi bayani akan wasu signals, wasu alamu ne guda bakwai yadda za ka gane cewa mutum zai siya kayanka ko ba zai siya kayanka ba, wanda zai baka dama ka wato samu successful closing, ka siya mai da kayansa successfully ba tare da ka kore shi ba, ba tare da ka sa ma ya ji cewa kayan ya fita a ransa ba. Abu na farko a ciki shine za a gan shi yana farin ciki. A lokacin da kake mai bayanin kayan ko kuma ya ɗauki kayan, za ga fuskan shi yana murmushi, yana farin ciki. Kun san Hausawa suka ce labarin zuciya a tambayi fuska. Daga lokacin da mutum ya ɗauki kayanka yana juyawa, yana ta juya kayan, yana farin ciki, alamar fuskarsa ya nuna farin ciki. So wannan signal ne da ke nuna cewa wannan kayan zai ɗauke shi kuma yana son sa. Sannan alama ta biyu shine mutum ya dinga kaɗa kai. Kana masa bayani, ai wannan abun yana kaza, yana kaza, yana cewa hmm. Ma'ana ya gamsu kenan. Yana cewa yes, ai wannan kayan in kika ɗauka kika yi amfani da shi ke karan kanki za ki yi farin ciki. Tana sai ki ga irin tana kaɗa kai. Gaskiya ne, kai gaskiya ne. Alright. So in ka ga mutum yana kaɗa kai, alama ce da cewa zai siya kayan nan. Sannan sai na uku shine tambaya akan product ɗin. Me nake nufi da tambaya akan product ɗin? Maybe kina da kaya kala kala, sai ki ji customer yana cewa kina da ja ko kuma kina da fari, maybe color ɗin, kina da fari, kina da baƙi, oh maybe misali size ɗin takalmi ne, maybe kina da size kaza ko kuma kina da size kaza. Wannan alama ce na cewa mutum zai siya kaya. Ka ji mutum yana tambayan ka size, yana tambayan ka type of product, specific type, maybe yana son kala kaza na kaza. Alama ce na cewa yana so zai siya kaya. Sannan sai na huɗu shine za ki ga wato tana imagining ya rayuwarta za ta kasance idan ta mallaki wannan kaya. A misali, kina sayar da sabulu ne irin na gyaran jiki ɗin nan. Sai ta taho da ƙawarta, da ta zo da ƙawarta sai ƙawarta tana cewa, "Hajiya, idan kika yi amfani da wannan, kai wato fatar ki za ta canza, za ki zama baturiya." Wannan kenan. Ko kuma irin kina sayar da kayan ɗaki ne, maybe kujeru ake sayarwa ko irin curtain ɗin nan a misali, sai ƙawar da dinga cewa ko kuma ita kanta mai sayan kayan ta dinga cewa, "Kai, wannan zai yi kyau a ɗakina, kai wato in na ajiye a ɗakina mai gidana in ya zo zai yi murna." Ka ga mutum yana comment, yana imagining cewa kai, idan na mallaki wannan kaya ya rayuwa ta ta kasance, irin abin zai ƙara ma rayuwar shi kyau da inganci. Maybe kina sayar da atamfa ne ko shadda, sai mutum ya dinga cewa, "Kai, idan na saka wannan kayan, kai kayan nan zai min kyau, kuma idan na saka kayan nan na je bikin nan fa gaskiya zan ƙona gari." Right? So waɗannan comment Alama ce na cewa mutum zai siya kayanka. So you don't need to waste your time, you don't need to waste your energy. Ya riga showing signal ɗin cewa zai siya kaya. The only thing kawai, support him ya zo ya siya kayan nan successfully, kar a cika shi da surutu, shi karan kansa ya gamsu. Sannan na gaba shine mutum ya dinga tambayan farashi. A misali, an zo za ta zo za ta siya kayan nan, sai ta dinga tambaya, kin fara discount ne? Kina promo ne? Akwai discount ne? Menene gaskiyar farashin? In ka ji mutum yana tambayan farashin kaya ko kuma yana tambayan kina promo ne, a mun promo, maybe in na siya da yawa wani irin ragi za a mun? So alama ce na cewa mutum zai siya kayan nan. Wannan shi ma is a very good signal. Sannan na gaba shine delivery. Delivery, in ka ji mutum yana tambayan, so yanzu ya za a yi in na siya kayan nan, ya za a yi kayan ya zo min da wuri, ko kuma fa ina son kayan nan da wuri, ta ya za a yi kayan nan ya zo min da wuri? Wannan signal ne na cewa mutum zai siya, alama cewa an fara nasara a kasuwanci. Waɗannan signal ce mai ƙarfi. Ka ji mutum yana tambayan delivery system, shin kwana nawa ne kayan zai yi? Amma dai kwanan ba baya daɗewa zai zo, ko ta ina kayan nawa zai zo, amma akwai sahihancin cewa kayana ba zai salwanta ba. So wannan is alama ce na cewa mutum zai siya kaya. Sannan na ƙarshe shine wannan, wasu kalma ne da in aka yi wasu 'yan kasuwan ba sa jin daɗi, but amma signal ne da ke nuna cewa za a siya kayanka. In ka ji mutum yana cewa idan a misali aka samu matsala za a iya dawo min da kuɗi na, refund policy. In ka ji mutum yana tambayan refund policy, alama ce zai siya. Wataƙila ya taɓa samun matsala a baya, baya so ya ƙara samun matsala, shi isa ya wannan magana. So in ka ji mutum yana ce maka in na samu matsala za a iya dawo min da kuɗi na, kar ka ji haushi, alama ce na cewa zai siya. Don haka ka tabbatar ka ba shi abu mai kyau yadda in ya siya ya ji daɗi, to zai kawo maka wasu customers ɗin. So duka duka a nan muka zo ƙarshen waɗannan signals. Mind you, waɗannan signals ɗin ba su kaɗai ba ne, akwai signals da yawa. Kawai dai mun tantance waɗannan signals ne guda bakwai yadda za gane cewa mutum zai siya kayanka ko ba zai siya kayanka ba. Babban abu shine ka tabbatar da cewa kayanka yana da quality, kayanka mai kyau ne ba tare da matsala ba. Wannan shine wato bidiyon da za mu yi a yau. Kada ku manta, wannan shiri ya zo muku ne daga shafina na Instagram na @IamWyden. Yanzu abin da nake so da ku shine wannan bidiyo a danna screen sau biyu. Ku danna screen sau biyu, me ya nuna muku? Ya nuna muku heart ko? To alamar kun so wannan bidiyo kenan. Na gode. Kada ku manta, ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf, sai mun haɗu kuma a wani bidiyo ɗin.